Nuku faɗin Iblisai, wai yaro bai gani ba balle ya raba. Taron masu ruwa da tsakin jam'iyyar APC an tashi dutse a hannun riga sakamakon tunzirin 'yan taware da suke fushi da fushin wani biyo bayan jaddada takarar shugaba Tinubu a 2027 ba tare da haɗawa da mataimakinsa Kashim Shettima ba.
Idan har takara ta tabbata cewa babu Kashin Shatima, to abin da zai biyo ba to ya fi kowanne muni, domin North East ɗin nan za su zama sun coalition ɗinka su nemi fita ga wata jam'iyyar da ko kuma 'yan haɗaka.
Kuma dama mun sha faɗe a baya ma mun faɗa, APC in ta fara rigingimu za ta tarwatse, za ta fashe gaba ɗayanta. To wannan ɗan ba ne na rikicin APC wanda shi kansa mai girma shugaban ƙasa ba shi da ruwan da zai sa wannan wuta fitinar da ta zo ta ruru.
Cikin motsi da yake ƙara fito da yadda ta yi tsami tsakanin shugaban ƙasar da mataimakinsa, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na shiyar Arewa maso gabashin Najeriya Mustapha Salihu ya ce jam'iyyar su ta amince ne da Tinubu a matsayin ɗan takara babu hamayya a zaɓen 2027, amma zancen wanda zai yi masa mataimaki zaɓi ya rage nasa.
Ita APC da ake ganinta taruwan munafukai ne wanda kowa na neman munafince wani. Mu kuma yan gwagwarmaya da talakawa addu'a muke musu kullum cewa Ubangiji Allah ya tarwase su.
APC ƙarshen ta zo da albarkar Annabi da Alkur'ani. Dan APC iya da kunya yazo to ce ma me a shekara bin Tinubu. Shekara 2 ana karkashe mana mutane, izo ma ya jajanta mana kasa yi, sai da buƙatar kansa ta taso ya zo, da ta zo ma saboda abin takaici da abin haushi ya mai da mu ma ba mu san abin da muke ba, waƙa aka zo aka ma.
Muna sa ran cewa in Allah ya yarda abubuwa za su daidaita, kuma wannan gwamnati za ta zarce da ayyuka na alkhairi da aka yi niyya aka sa a gaba.
Gabar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke shirin ziyarar alhini a jihar Benue game da kisan kiyashi da ake yi mai alaƙa da matsalar tsaro. Rikicin daba da kwacen waya na mayar da hannun agogo baya a tsakanin matasan jihar Kano.
Babu wani mai dukiya da zai ɗauko dukiyarsa ya kawo ta cikin al'ummar da ya san babu zaman lafiya.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi da dokar ƙasa. Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta gudanar da taron tuntuɓa na masu ruwa da tsaki a shiyar arewa maso gabas, kuma an yi taron an ga abin mamaki sakamakon rabuwa dutse a hannun riga tsakanin kusoshin jam'iyyar biyo bayan rikicin da ya kaure saboda rashin ambata Sanata Kashim Shettima a batun jaddada takarar shugabancin ƙasar nan babu hamayya wadda aka yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ko da dai wata majiya ta bayyana wa shirin Baje Haja cewa ba wannan ne makasudin taron ba, an je ne domin yin tuntuɓa da sake tsara sabbin dabaru waɗanda za su ƙara wa jam'iyyar karsashi ta yadda za ta lashe zaɓen 2027 cikin sauƙi, wanda bayan gwamna Babagana Umara Zulum ya hau mambarin jawabi sai ya fayyace tare da jaddada cewa za su amince da takarar shugaban ƙasa babu hamayya ne kurum idan an haɗa ta da mataimakinsa Kashim Shettima, lamarin da ya janyo muhawara da ɗaga murya daga wasu mabiya jam'iyyar kan yadda ake neman maishe su saniyar ware, kuma suke fatan ta sauya zani kan irin riƙon da ake yi wa mai gidansu, wato mataimakin shugaban ƙasa. Lamarin dai bai ƙara zafafa ba har sai da mataimakin shugaban jam'iyyar APC na shiyar arewa maso gabas, wato Mustapha Salihu, ya yi nasa tsokacin akan jaddada wannan takara, shi ma kuma ba tare da ya haɗa da Kashim Shettima ba. To fa a nan ne matasa suka fara tunzura, kuma duk da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Ganduje ya so ya yayyafa wa lamarin ruwan sanyi, amma abin ya faskara. Cikin Fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, an ga yadda shi kansa shugaban jam'iyyar Ganduje ya sha da ƙyar bayan gwamna Zulum ya nuna fushinsa kan yadda ake ware Kashim Shettima a batun wannan takara. An samu fashe-fashe, doke-doke da naushe-naushe har ma da mahangurɓa bayan cire babbar riga, wanda watsewar taron a wannan yanayi ya janyo wa APC abin faɗe da dariyar abokan hamayya. Wasansu cewa suke ai ga irin ta nan, a yayin da wasu kuma ke cewa ai yanzu ma aka fara. Sharfuddin Kantin Kwari babban mataimaki ne na musamman ga Atiku Abubakar a harkokin yada labarai, ya ce ai su musumin hauka zub da miyau.
Wato wata 'yan manuniya ce ta nuna da kuma hakkin talaka da Allah ya fara kama jam'iyyar APC, domin shi Allah ya isan talaka in ta tashi kama jam'iyya, dama mun gaya musu lokacin da zai kama jam'iyyar tarwatsewa za ta yi. To wannan ɗan ba ne na rikicin jam'iyyar APC, kuma ba a fara komai ba. Kuma yadda mai girma shugaban ƙasa ya ce yana munna da abubuwan da suka samu jam'iyyun adawa ba zai taimaka musu ba, to mu ma muna munna da masifin da suka fara kunnowa jam'iyyar APC, kuma muna ƙara tabbatar musu cewa hakkin talakawan da suka zo suka zauna da yunwa da talauci da kishirwa suka sa mutane a cikin wannan masifar, wallahi Allah ba zai ƙyale jam'iyyar APC ba. Da yaran da suka zama marayu a gwamnatin APC na rashin tsaro da kuma gwamnati ta yi ko in kula da halin da suke ciki, da matan da suka rasa mazajensu, da manoman da suka rasa matsugunansu, noma ma ya gagare ka a matsayinka na manomi ɗan ƙasa, kana da haƙƙi, amma wasu ne suke da ikon noman, baka isa ka je ka shiga inda za ka yi noma ba. Da mutanen da suka rasa matsugunansu, da mutanen da suka rasa dukiyoyinsu, da abinci da ya zama yi wa talaka wahala, da kayan abinci da suka yi wa magidanta wahala saboda talauci, to iya wannan hakkin wallahi Allah ba zai ƙyale jam'iyyar APC ba. Kuma dama mun sha faɗe a baya ma mun faɗa, APC in ta fara rigingimu za ta tarwatse, za ta fashe gaba ɗayanta. To wannan ɗan ba ne na taron jam'iyyar APC, ɗan ba ne na rikicin APC, wanda shi kansa mai girma shugaban ƙasa ba shi da ruwan da zai sa wannan wuta fitinar da ta zo ta ruru. Kuma muna goyon baya, muna tare da wanda duk za a zo a zalunta, musamman yadda mai girma Atiku Abubakar ya zo ya tsaya kai da fata, lalle lalle sai ya kwatar wa talaka yancinsa, lalle lalle sai an tabbatar da dimokuraɗiyya a ƙasar nan, lalle lalle sai an yi abin da ya dace, wanda ba dan mai girma Atiku Abubakar ba da wasu manyan jagorori na ƙasa, wanda ina mai tabbatar ma ɗan uwa Rano, wallahi da ƙasar nan ta ƙara kaɗawa hannun mutanen nan, domin tsarin da suke ciki ba wai tsarin da halin da talaka suke ciki ba ne, ko tsarin talauci ko rashin tsaro. Abin da ya fi damun APC gaba ɗaya da jagororin APC, ya za a yi su koma mulki? Ba sa ta rayukan al'umma, ba sa ta tattalin arziki da yadda talaka zai samu ya ci abinci. Duk wannan abin bai dame su ba, ya za a yi su koma? Shi yasa kaga sun damu, a'a ya za a yi gwamna kaza ya zo, ya za a yi a karɓi sanata kaza, ya za a yi a karɓi, duk wannan abin shine a gaban su. Dama kuma mun sha gaya musu, mutanen da kuke karɓa sinkin fakitin kuke ɗaukar su, ba kwa ɗaukan talakawan da suke yankin. To muna ƙara jaddada musu, yanzu ma aka fara, ba a fara komai ba. In dai abin da kuka yi wa talaka, lokaci ne da Allah zai waiwaye ku kuma zai muku hukunci da akan abin da aka yi. Kuna ji kuna gani za ku bar gadon mulki domin ba ku yi wa mutane komai ba.
Sharfuddin Kantin Kwari kenan, babban mataimaki na musamman ga Atiku Abubakar a harkokin yada labarai. Idan dai ba a manta ba, tun a 'yan kwanakin nan ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke cewa yana jin daɗi da rikice-rikicen da ke damun jam'iyyun hamayya, ba zai taya su su gyara ba kuma ba zai ce Allah ya gyara ba, wanda wannan lafazi wasu suka fassara shi a matsayin alhaki da Bahaushe kan ce kwikwiyo, ko da a kalaman dattijo Kabiru shugaba Ƙofar Na Isa, abin da gwamnatin APC ta shuka shine ta fara girba a jihar Gombe.
Na ji daɗi yadda shugaban ƙasa yake ikirarin cewa yana jin daɗi abubuwan da suke faruwa na harkar jam'iyyu da suke fama da gingimu a junansu. Ko ba komai kaga yana jin daɗi, amma ya jira abin da zai biyo baya. Daman can 'yan jam'iyyun suna zargin cewa da hannunsa ake haɗa wannan baki, ake tada hankalin jam'iyyu, wanda yake PDP ta sha matsala akan haka, wanda har yanzu ke ma aikin da yake wa shugaban ƙasa na lalata PDP. Sannan ya zo ya shiga Labour, Labour ma take zaman lafiya, ita ma ya shiga ya farraka ta, aka samu rigingimu tun daga shugabanci zuwa 'yan takararta, aka samu rigingimu iri-iri.
Sai gashi yau rana ta faru, da kansa yana cewa yana jin daɗi wannan fitintunu da suke faruwa yanzu. To kaga ba rami mai ya kare mutu. Wannan mugunta da yake mugunta ce fitsarin fako. To ya jira abin da zai ba ko ba komai. Yanzu ya fara ganin alama abin da yake shuka zai girbe, yake shuka zai girbe. Yanzu ga abin da ya faru a Gombe ya nuna cewa to APC lalle abin da zai biyo bayan APC to ta kuka da kanta, domin abin da zai biyo ba kaɗan ba ne. Tun da sun faso mataɓi kenan daga zuwa jiha kaddamar da takararsa da tabbatar da shi suke goyon baya, ga sakamako da suka gani. To wannan sakamako kaɗan suka gani, kuma su jira su ga
abin. Wannan ana ganin kamar wani ɗan abu ne na hautsini na cikin gida, da kuma yanzu zaka ga abubuwa sun zo sun wuce an ci gaba.
A ina, a ina ga maka dama ta ciki na ciki, shi kansa Umar Abdullahi Ganduje ai ana ciki da shi. Abubuwan da ake na kama karya ai da goyon bayan sa ake, kuma yana jin daɗi. Kuma shi dama in ka lura duk inda ya je sai ya kirkiro abin da zai kawo raba kai tsakanin jam'iyya da jam'iyya, ko tsakanin ɗan takara ɗan ko tsakanin wannan da wannan, duk ya iya. Saboda haka yanzu ya ɗora Bola Tinubu akan haka, saboda Bola Tinubu yana munna haka. Amma ina tabbatar maka da cewa duk abin da APC take akan wannan tsari na mugunta da take, to ta jira idan har an rinjayi cewa takara ta tabbata cewa babu Kashin Shatima, to abin da zai biyo baya to ya fi kowanne muni, domin kuma North East ɗin nan za su zama sun coalition ɗin su nemi fita ga wata jam'iyyar da ko kuma 'yan haɗaka.
To su North East din idan babu su ba za a iya cin zaɓen ba ne?
Ya iya cin zaɓe. Mutanen da suka kawo ƙuri'a 1,500,000 da wani abu, ko ba komai dai ai kaga ita ta kawo winning ɗin da ya samu ya kada Atiku. Amma in ka lura za ka cewa ai da fushin da za su yi yanzu kowa zai zaɓe duk shekarun su suka kai. Amma ina tabbatar maka da cewa wannan zai daɗa firgitar da jama'a su fito su yi zaɓen, ko dan ma a karya ƙashin bayan wannan kulle da APC take na rashin jin daɗi a ƙasar nan.
Dattijo Alhaji Kabiru Shugaba Ƙofar Na Isa kenan, ɗan siyasa a Kano. Wannan dai na zuwa ne a gabar da manyan masu hamayya ke ci gaba da yunkurawa domin ganin sun yi gangan ko wajen kifar da gwamnatin ta APC, lamarin da shi ma ke ci gaba da karɓar fassara kala-kala daga 'yan gaza gani. Wasu na fassara su a matsayin tarin 'yan buƙata da suke a tunzure, wai ba za su iya tsina na wani abin a zo a gani ba, a yayin da wasu kuma ke cewa dukkan warja ce tsakanin waɗanda suke kalubalanta da su, wato dai abin da ke gidan ƙaura shine a gidan goje. To amma a tattaunawar mu da Solomon Dalung, tsohon ministan matasa da wasanni na gwamnatin Buhari kuma ɗan gwagwarmaya a Najeriya, ya ce masu tunanin wannan haɗakar ba za ta yi tasiri ba sun makara, domin zaɓen 2027 fafatawa ce tsakanin talakawa da ke buƙatar canji da kuma ita jam'iyyar da ta hana ruwa gudu.
Wannan gamaya wanda ake tuba ba siyasu ba ne, na mutane ne waɗanda sun hakikanci cewa Najeriya na buƙata mafita, kuma dole a nemi mafitan, to su suke tuntube juna. Da haka ni ina ganin mudda abubuwa waɗanda shugaban ƙasar nan ya azabtar da 'yan Najeriya, yunwa, talauci, wahala suna na, to 2027 yana da wuya kafin APC ta kai labari, ko duka gwamnoni 36 sun koma APC, har kuma shugaban kasa ya nade ɗansa shi ya zama shugaban hukumar zaɓe, zai sha kunya.
To, ko da shi ne shugaban hukumar zaɓe?
Ko da ya naɗe shi ne shugaban hukumar zaɓe, salin na yana iya ma da uwar gidansa ya naɗe ta inspector general na police, duk da haka za su ji kunya. Kuma hujja guda ne, 'yan Najeriya da APC. Ko ban ga yadda za su kare 'yan Najeriya ba.
To amma ana ganin 'yan Najeriya ɗin fa idan lokacin zaɓe ya yi, ɗan kuɗaɗe kaɗan ake watsa musu sai su je su zaɓi jam'iyyar da ake so su zaɓa.
An yi wannan ba da wannan zamanin ba ne. Ai zamanin da ake wannan din mutane suna cikin koshi ne, shine suna irin wannan karambanin. Saboda haka jiki magayi, kowa an yi walkiya, idanunsa sun buɗe kuma mun gane. Don haka ko da Tinubu ya kwashe bankin Iko ya raba wa 'yan Najeriya, mu yan gwagwarmaya za mu ba 'yan Najeriya shawara su karɓa kuɗin nan da zikiri da yin hallelujah, su karɓa kuɗi kafin ranar zaɓe mu nuna musu cewa ba a nan aka nufa ba. Wato akwai wani irin zaman lafiya na makabarta. To wannan ita zaman lafiya na makabarta shine zaman lafiyan da yake cikin APC. Wato mutane ne sun zauna shiru ba ce ko ba, amma akwai wani a kasa. Don haka ita APC da ake ganin ta tana kumburi ne kamar fanke akan mai, kuma za ta fashe. Domin me? Domin taruwan munafukai ne wanda kowa na neman munafince wani.
Mu kuma yan gwagwarmaya da talakawa, addu'a muke musu kullum cewa Ubangiji Allah ya tarwase su. To sai ka ce kamar a wajen mu kakanmu ta yanka saka, domin mun samu yanzu Allah ya fara amsa mana addu'an. Allah ya kama su, sun yi taron su na manya-manya, mataimakin shugaban kasa na wajen, shugaban jam'iyyar su na wajen, ministoci na wajen, masu ruwa da dutse ba da saki ba suna wajen. Sai gashi nan aka shiga ana dukan juna, kujaru na sama, manyan riguna na rufe ido da duka jami'an tsaro da aka tashi a wurin. To in a irin wannan taron aka soma ta da dambe, me zai faru idan dai har an hada ya ku bayi ne? A wannan lokacin kam killa za a yi amfani da takobi na cirewa mutane kai. Saboda haka akwai rigima kwance jinjim a cikin EAPC, kuma da yardan Allah su da kansu za su durkushe kansu, sare nan yan adawa cikin ruwan sanyi za su ɗauka.
Mr. Solomon Dalung kenan, tsohon ministan matasa da wasanni na tarayyar Najeriya. To amma a yayin da Dalung ke ganin cewa APC kashinta ya bushe, su kuwa kusoshin jam'iyyar ta APC gani suke ta fuskar yi wa jama'a hidima fa suna taɓuka abin kirki. Kuma hakan zai sa jama'a su yi tawassuli da wannan su sake sahale musu a kakar zaɓe mai zuwa. Ko da wata tattaunawar mu ta baya-bayan nan tare da shugaban sabuwar hukumar nan ta ci gaban yankin Arewa maso yamma, wato Northwest Development Commission, Farfesa Shehu Abdullahi Ma'aji, ya ce sannu a hankali matakan da suke ɗauka na inganta rayuwar jama'a za a dawo kan layin da mutanen ƙasa za su ce yau tafi jiya.
Idan ka dubi lokacin da aka shigo, an shigo da tsanani da ɗan janye tallafi. Don Allah dan Annabi, yanzu ka shiga kasuwa, nawa kayan masarufi yake? An samu sauƙi ko ba a samu ba? Yanzu shi kansa man fetur.
Amma sauƙin ya kai kamar yadda ya sami farashin kafin ya janye tallafin mai?
Ai to baka san wani abu guda ɗaya ba. An bar maka bashi, za ka iya biyan bashin gaba ɗaya sannan ka yi naka, ko kuma wancan bashin za ka aje ka ɗora a kai. Ai abin da ya yi ƙoƙarin yi shine da an yi wata 3 gaba da abin da ake yi, da ƙila ma'aikatan gwamnati yanzu ba a iya biyan su albashi ba, a iya biyan su albashi. To kenan kaga kamar yadda mai girma shugaban ƙasar da ya wuce ya ce ciwo a gaba ɗaya yake shiga, amma sauƙi sai a hankali.
Sauƙi sai a hankali.
To saboda haka a hankali muke tunani ba za a rasa wani ɓangaren da aka gajiya ba. Wannan kuma shi ake gani yan uwa suke bulbulo da shi, suke tattasowa, ake cewa nan fa ba a yi kaza ba. Ana tunatar da shi ko ana tunatar da gwamnati, nan fa baki kaza ba, nan fa baki kaza ba. Idan yan uwa muka ci gaba da addu'a, aka samu irin wannan yanayi, wayannan bayanan da muke kai muka ɗora ba tare da mu kanmu muna ci ma juna gindi ba, in Allah ya yarda wannan abin da muke magana zai zama tarihi, musamman harkar tsaro da harkar abinci da ilimi. Mu shi ya fi damu mu da wutar lantarki. Idan aka ɗora wannan abin suka ɗan daidaita, to ba mu da matsala. Kuma ina tabbatar maka da cewa in Allah ya yarda abubuwar ba da yardar mu ba, da yardar Allah za su daidaita. Ko da 100% ake tafiya, sai kaga wani ya fito ya ce abin da kake ba daidai ba ne. So shi ma harka ce ta wasan 'yan bal, wanda ke waje shi ya fi ganin yadda za a ci bal ɗin. Amma da ya ce zai shigo, da ya ga ashe wasar ba haka take ba. To saboda haka muna sa ran cewa in Allah ya yarda abubuwa za su daidaita, kuma wannan gwamnati za ta zarce ta ayyuka na alkhairi da aka yi niyya aka sa a gaba.
Kana ganin amma al'umma ko talakawa za su ƙara yadda su ƙara baku?
Ai abin a ƙasa ne. Yanzu misali, idan wannan bayani da nake da shi Allah ya tallafa min, aka zo aka ga aiki a ƙasa an zubi, An ci nasara.
an ci nasarar ba.
Duk wanda ka zo ka ce za a ci gaba da irin wannan aiki, ai zai baka taimako. Ai ana tafiya ne ana gyara, ana ganin korafi, ana kuma ji, ana kuma gyarawa. Ai abin da yake da babban matsala, ai magana ba za a yi sauraro ba. To wancan lokacin ya wuce.
Farfesa Shehu Abdullahi Ma'aji kenan, shugaban hukumar raya yankin Arewa maso yammacin Najeriya. Daga ɓangare na da'irar siyasa kuwa, hallau mun karɓi bakuncin Malam Nura Hassan Ungogo, wanda ya leko ɗauke da tambihi kan wannan yanayi da APC ta tsinci kanta a ciki a jihar Gombe, da shi ma ke cewa so mun taɓa ne wannan rikici yana gaba, domin babu abin da APC ta tsinana wa jama'a ballantana ta samu wata fuska a wajensu.
In ban da rashin kunya, Malam Ibrahim dan APC har ya sai zo da kikirji a arewa ce ga abin da ya kawo a arewa na ci gaba. Tinubu shekara 2 ya iya shugaban kasa, bai san itaka kafa ya zo arewa sai da buƙatar ta kashin kansa ta zo, da buƙatar ta kashin kansa ma ta zo ya je Katsina, a maimakon ya ce ya zo ijazanta musu, daga nan ya wuce Zamfara, ya wuce Sokoto, ya je Kebbi, ya je duk jihohin nan da ake ta'annaci, ake kashe-kashe. Kawai daga nan a gama mar waƙa, aka gama mar kiɗa, ya juya sa kafa sai ya tafi. Saboda kawai sun mai da mu dabbobi shashashu, ba mu san ciwon kanmu ba. Ana kashe mu kamar fari, amma ba wani babba a arewa da ya fito ke kalubalanta. Da wannan damar ma nake yaba Ali Ndume, Allah ya kare shi, ya tsare shi daga sharrin masharranta, Allah kuma ya ƙarfafa mar gwiwa. Ya nuna duk arewa shine kai hero a cikin sanatoci, ba irin sanatocin da muka dinga tura ba suna nuna tsiwa, suna nuna wai su fitattu ne, ashe kawai rashin makami. Ana kara'i, an daɗe ana cikin talauci, yanzu an samu dama attishawa sabaka ji a cikin sanat, a cikin majalisa. Kawai mun tura inna da judu. APC ƙarshen ta zo da albarkar Annabi da Alkur'ani. Dan APC iya da kunya ya zo to ce ma me a shekara bin Tinubu. Tinubu jami'a ya yi arewa, ko ka ta fara asibiti ya mana, ko hanya ya mana ka ta fara ya zai alfahari da ita, ko wani abu ya kawo mana na ci gaba. Kai harkar tsaro ma mu ba mu tsaron mu wannan duk ƙyale mu ma haƙura da ita. Ya kasa ba mu tsaro shekara 2. Shekara 2 ana karkashe mana mutane, izo ma ya jajanta mana kasa yi. Sai da buƙatar kansa ta taso ya zo, da ta zo ma saboda abin takaici da abin haushi ya mai da mu ma ba mu san abin da muke ba. Waƙa aka zo aka mar, ya gama, aka gama waƙa, aka gama rere, ya juya ya tafi. Wannan haka shi za mu zo mu zaɓar. Mun daɗe muna gaya mutane, kuma su kansu 'yan maja, 'yan haɗaka, sai kun haɗa kanku, sai kun cire da babban hawa mulki. Gani kuke kamar nan gobara ta kama APC, ba zama za su yi ba. Kuma sai mun tantance, mun cire tsaki da tsakuwa. Wallahi ba za ku zo ku mana idna da jijjibi ko mu je mu zaɓe ku mu ƙara koma gidan jiya. Sai mutumin da muka tabbatar yayi alƙawari zai fidda arewa daga wannan kuncin da muke ciki, za mu yadda mu zaɓa su. Mu haƙura 5,000, 10,000, mu ƙwatar wa kanmu 'yanci.
Malam Nura Hassan Ungwaggo kenan, ɗan gwagwarmayar siyasa a jihar Kano. Nan gaba kaɗan za mu dawo dandamalin siyasar jihar Kano domin jin wainar da ake toyawa. Amma kafin nan bari mu sake yin ratse zuwa jihar Jigawa, wadda muka sake karɓar bakuncin sarkin yaƙi Magaji Dogo ɗan Umaru. Yana mamakin waɗanda suke cewa wai Malam Umar Namadi ɗan Moɗi yana kan daidai, bayan kuma su kansu sun sani cewa hakan lafazi ne na jefa shi rijiya gaba dubu irin ta siyasa.
Ba wanda ya isa da zai ce karin faɗi albarkacin bakina, saboda ba ni na ba kaina ba, dokar ƙasa ce ta bani. Kuma na tabbatar har ga Allah abin da duk dokar ƙasa ta ba wa ne yayi, ya faɗa abin da yake so ya yi daɗi, ni kuma ba a isa a ce ba zan faɗi ba.
To amma shi malam ɗin kai baka hango daidai ɗin da yake kai?
Babu daidai, ba wani daidai Alhaji, ai ba masumi ba ne.
Eh, amma dai akwai wata ɗin da zaka ce
Malam ya yi daidai zai bari. Yanzu shi malam su wa'annan ɗin su juya sau ɗaya su faɗawa malam kamar yadda na faɗa mai, ka gani gobe za a bar su yi gagan house su juya shikenan. Dan ana baka kai ni ko kana ba, in ka kuskure ka saba da abokin tafiyar ka wanda ni na san, ni na tabbatar ga Allah yana da amfani, wallahi la kai ko mara amfani, kai ko munafiki a siyasa ba a so a kore shi. Yanzu misali Dibon Dakare da ya bar tafiyar a Emir ɗin Hadeja, Ubale Shitu sanata ne kuma ya yi mataimakin gwamna, kuma mutumin nan ko kana so ko baka so grassroots policy shugaba ne. Yau ka duba ya ce tun yana faɗi ya ga kaza, ya ga kaza, a gyara, har ya gaji ya ce ya zubar ya tafiyarsa. Yau ga su irin su Kibori, to irin su suna nan da yawa, wasu sun fito, wasu suna nan suna jira, wasu kuma umarni suke jira a basu. To irin wannan dan an ce maka gyara, in ba mu jiyo a majiya mai ƙarfin ba.
Amma tun da yana kan daidai, wai me yasa za ku ringa cewa ya gyara din?
To wai waye yake kan daidai?
To ai su magoya baya sun ce yana kan daidai.
Ɗan siyasa ne ba. Shin malami ne na karatun Alkur'ani mai tsarki yake wa'azi, yake fassara ayar da Allah ya aiko wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka kalla muka ce kuskure ne? A'a, ko ɗan siyasa ne wanda buƙatar kansa tafi buƙatar kowa. Duk wannan masu bambamin, abin da mai gida zai samu da abin da iyalinsa za su samu da abin da wanda yake so zai samu, wallahi bai kai kwata kwatan kwatan kwata da abin da wannan da suke in sun zage ni sai a siyasa ce ba.
Sarkin yaƙi Magaji Dogo ɗan Umar kenan, jigon siyasa a jihar Jigawa. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai kai ziyara jihar Benue a ranar Laraba domin duba matsalar tashin hankalin da ke ci gaba da faruwa a jihar. Tinubu ya sanar da shirin wannan ziyara ne yayin ƙaddamar da wani aikin samar da ruwan sha na Greater Abuja Water Supply Network wadda aka gudanar a babban birnin tarayya. Mai bawa shugaban ƙasar shawara kan harkokin yada labarai Bayo Onanuga ya tabbatar da cewa shugaban ya ɗage wata ziyara da aka shirya zuwa jihar Kaduna domin mayar da hankali.
Ga jihar Benue a wani ɓangare na ƙoƙarin samar da zaman lafiya da magance rikicin da ke addabar al'ummar jihar. Wadda shirin wannan ziyara na zuwa ne a gabar da jihar Kano ma ke fama da rikice-rikice na 'yan sara suka, wato 'yan dabar nan masu kwacen waya da haurawa gidajen jama'a a unguwanni da ƙauyukan jihar. Shin ko waɗanne illoli faɗace-faɗacen daba da kwacen waya yake wa kasuwanci da tattalin arzikin Kano? Dr. Abdulsalam Muhammad Kani ya yi mana tsokaci har da mafita.
Na ɗaya, wannan harkar za ta shafi kasuwanci da siye da siyarwa. Ina da yaƙinin al'ummomi daban-daban da suke son su shigo Kano su yi cinikayya, wannan abin zai sa musu shakku da kuma su riƙa ɗari-ɗari. Abu na biyu, ita kanta gwamnati za ta ci gaba da yin mummunar asara na kuɗaɗenta na shiga, domin 'yan kasuwan nan in babu ciniki, to ta ina ne za a biya kuɗaɗen shigar gwamnati na haraji da makamantansu? Sannan mu sani cewa wannan matsala ta daba da ƙwacen waya da sauran fitintinu da muke ƙara gani suna bayyana a jihar Kano, to fa za su daƙile zuba hannun jari. Babu wani mai dukiya da zai ɗauko dukiyarsa ya kawo ta cikin al'ummar da ya san babu zaman lafiya. Wata babbar illa da wannan yanayi zai yi wa jihar Kano shine kuɗaɗen Kano da ya kamata a yi amfani da su a ɓangaren ilimi, lafiya, noma. To yanzu fa gwamnati za ta karkatar da waɗannan kuɗaɗen wajen daƙile harkar daba, harkar ƙwace-ƙwacen waya da abubuwa masu kama da haka. Sannan in mun kalla, wannan matsalar tana janyowa muna asarar mutanen da muke fatan za su yi wa jihar mu hidima a yanzu da nan gaba don rayuwar 'yan bayan mu su ta kyau. Kaga dai ma'aikacin jami'a da aka caka mai wuka aka ƙwace wayarsa. Saboda haka, a taƙaice, mafita a cikin wannan abin, mu dai sani cewa abin ne yana da alaƙa da talauci, taɓarɓarewar tarbiyya, sakaci na shugabanni da gwamnatoci a matakai daban. Wajibi ne gwamnati a ba da dama ga jami'an tsaro a ɗauki matakin ba sani ba sabo. Duk wanda aka kama, cikin gaggawa a zartar mai da hukunci, don wannan ya zama izina ga 'yan baya. Abu na biyu, gwamnati ta yi tunanin matakai da hanyoyi da ya kamata a ce ta ɗauka domin sama wa matasan nan abubuwa na dogaro da kai. Wasu a cikinsu sun yi karatu, a nema musu ayyukan yi. Wasu a cikinsu ba su yi karatu ba, sun iya wata sana'a, a gaya za a yi a shigo cikin lamuransu. Iyaye kuma su tashi tsaye wajen sauke nauyi da ya rataya a wuyansu na tarbiyya da abubuwa masu kama da haka. Sauran al'ummomi a unguwanni, wajibi ne mu tsaya mu kula da haƙƙin zamantakewa, sanin waye maƙocinka da wa 'ya'yanka suke yin mu'amala, domin mu sani cewa yaran nan amana ne, kuma ranar alkiyama Allah zai tambaye mu akan ita wannan amanar da aka danƙa mana.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani kenan, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan ɗa'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, FIDAC. An sauraro, duka-duka iya abin da ya sauwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Sai dai kafin mu yi sallama, a madadin abokanan aiki a teburin Baje Haja, muna miƙa saƙon ta'aziyya ga 'yan uwa da iyalai na Honorable Mahmud Sani Madakin Gini Buharin Dala da Allah ya karɓi rayuwarsa a wannan rana ta Litinin. Muna addu'ar Allah ya ji kansa ya kyautata makwanci, idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. A madadin jagora Aliyu Sufyan Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan Kwarano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.